Ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya farlanta aikin hajji akan musulmi wanda ke da iko. Kuma kuna sane, shekaru 2 da suka wuce ba a samu damar yin aikin hajji sai ga wanda suke ƙasar Saudi Arabia kaɗai, su ɗin ba kaɗan. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya sake muku wannan dama mai tsadar gaske. Bana Allah ya kaddara ba aikin hajji. Tuni ma har an soma. A ƙasar mu dubban musulmai suna ƙasa mai tsarki domin yin aiki. A nan birnin tarayya waɗanda suka fi ba su wuce mutum 1000 ba, jiragen uku ɗaya bayan ɗaya sun tafi suna can suna ta addu'a, suna ƙoƙarin yin aiki yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya. Wannan abun godiya ne ga dukkan al'ummar musulmai, domin bala'i ne da ibtila'i mai girma a ce al'umma tana zaune tana da dama, amma saboda corona, wannan ciwon da ya addabi duniya, wanda ƙwayoyin corona ma ba a ganin su. Allah ta'ala ya tsaye da al'amuran duniya cak, ko suka tsaya cak, a ta jirage duniyar ba sa yawo, ba sa yawo a lokacin corona. To muna mai godiya da ya sake maimaitawa muna raye an so da kuma wani aiki da muka saba. Wannan aiki rukuni ne cikin rukunin addinin musulunci guda biyar, wanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani da girma a wurare daban-daban. A cikin Ali Imran, Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta hajji ga wanda suke da iko, wanda kuma ya ƙi, Allah ya wadatu. Allah ba ya buƙatar komai na ko ka je ko ba ka je ba, za ka yi Allah ta'ala da gobe. Allah ta'ala ce ya wadatu a kan duk duniya gaba ɗaya, ba ya buƙatar komai. Allah ghaniyun 'anil alamin. In ka je aikin hajji ka je wa kanka. Shi yasa hajji ke da sharuɗa, ke da rukunoni, ke da wajibai, ke da abin da aka hana wajen hajji. Ana yin aikin hajji ne a wasu watanni sanannu wanda an riga an shiga wannan watanni. Kuma ayyukan hajji da ganganan ana yin su ne a cikin Zulhijja. Yan uwa masu girma, wannan rukuni ne yana tarbiyyantar da mahajjaci da abubuwa da yawa. Cikin ayyukan mahajjaci shi ne ya kaɗaita Allah bayan yana nan a dunkule a zuciyarsa, kuma ya faɗa a duniya da abubuwa. Shi ne wannan wato labbaika da ake kurutawa, ake so mahajjaci ta maimaitawa. Yawan labbaikan mahajjaci, yawan ladan sa a yi. Kuma ma'anoni ne a dunkule masu girma ce. Dama Allah ta'ala ya sa Annabi Ibrahim ya kira mutane zuwa ga Allah. Ya kira duk wanda aka kira ya ansa, to zai je aikin hajji. Ko da bai sai ya je, wanda bai ansa ba zai je ba. Wasu ansa sau 100, wasu sau 10, wasu sau 5, wasu sau biyu, iya ansa masa sai ya je, wanda bai ansa ba a kuma zai. Waɗanda suka samu zuwa, Allah ya sa su yi aiki daidai. Domin mutum yana iya zuwa da zan ba aiki ya ba ya roƙo aiki. Wannan aiki na ambata tauhidi a ƙarara, da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kana amsa kiran Allah, kana cewa Allah babu abokin tarayya a Allah. Mulki naka ne, godiya naka ne. Duk abin da ka sani, kai kake sarrafa da shi, kai kake ba da dama. Kuma kake da maimaita cewa babu abokin tarayya a Allah. Bai yiwuwa a ce mutum ya aikin hajji, ya san abin da ya ga wani a shirka, ko na ba wani kuma. Bai. Ba zai wani mulki wajen kada ba, kada ba zai ba shi kuɗi ba. Dan ka ambata a cikin labbaika, domin Allah ta'ala ya san sharrin ɗan adam wajen son mulki, yana iya kisa, yana iya kowa ma ya zama. Kisa a cikin labbaika aka yi Allah ta'ala yake sa mahajjaci ya maimaita a sunan Rasul sallallahu alaihi wasallam cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk Da an wani sai mulki wajen Allah suka roƙa ba wajen. Amma yanzu an koma mulki wata aya da jina-jinan mutane, da ɓangarorin jikin mutane, da na jariri, da kuɗin gidan tonon mutane, da ɓata mutane, da bisa da siyasa ko da saboda haka ku yi tara da waɗanda suke zuga masu mulki, da waɗanda suke agaza musu, da waɗanda suke ganin sai sun yi dole a tara. Ba ka ji dama wani kiyama, ba mu samu komai ba a duniya. Bisa tarbiyya na farko tauhidi da aiki, haka dawo san ku ga shi. Abu na biyu, yawan zikiri. Yawan zikiri ko ina ake magana da Allah. Idza qumtum min Arafat fadhkurullah. Ku ta ambata Allah. A ta ambata Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu inda zaka ga Arfa wanda ya zo. Zikiri ne. In an gangaro zuwa mutum, in an gangara zuwa mutum, in an je jifa, in an dawo. Allah ta'ala ya ambaci istighfar. Sa'annan yawan addu'a. A ayoyin hajji ne Allah ta'ala ya kawo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Nemi Allah ya ba ku duniya kyawawa amma ba abun da ba kai gida da kuɗin haram ba, ka sa kafan haram ba, ka hau dokin haram ko motar haram. Hasana. A lahira ma a baka. Duk hajji Allah ya tabbatar da bai kan ma cewa kuma cikin darussan da ake ɗauka suna da yawa. Wannan ayyuka akwai tsari mai haji a kuma kira da tsari a yau. Ran 8 ka bar Makka kana Muna, ran 9 ka bar Muna kana Arafa, ran 9 rana ta faɗi ka bar Arafa kana Muzdalifa, gari ya waye ran 10 ka bar Muzdalifa, ka kama hanyar jifa, ka yi yanka, ka yi aski, ka yi tsawa, ka yi sa'ayi, duk a ranar ka dawo. Lokacin musulmi da kuma zai ga zai ga tsari kowanne da lokacinsa, in ka wani ba kai da ba za ka je alfarar 9 rana ta faɗi ba ka Arfa, gari ya waye, ai sallar asuba ba ka Arfa, ko kuma duk ayyukan ba ka da saboda ka faɓa wa tsari domin tsari. Amma wani mutum an ce zai gama ya gama ya ba ba tsari, mu ke da tsari. A sallah muna da tsari. Ba mu da tsari. Amma sai muka rikice saboda son zuci, son duniya, da ba ba duniya. Cikin darussan aikin haji akwai ƴan uwantaka na musulunci, za ka ga da balarabe da mutumin Amerika, ɗan Najeriya, ɗan Ghana, ɗan Kamaru, kowa da kai da ke zuwa gida, ɗan uwan ɗan uwansa ne, yana cin kayo shi ma da ko da ba ya yi sai ya yi da zuwa. Me yasa mun dawo sai mun zo mun yi a ci gaba dan ne. Haji ke tabbatar maka da ɗan uwantaka da haɗin kai. Ko ba ka iya mutu, ko launin kuma ɗaya wani, ko ba ka san shi ba, za ka kuma kuna aiki iri ɗaya a lokaci guda. A kan baki da ba da wani da fari ba, a kan ɗan Najeriya ba da wani ɗan Ghana ba ko ɗan Chad ba ko ɗan Pakistan ba, saboda mu al'umma ce ɗaya tallin tal. Wannan hadin ummatukum ummatan wahida, kuma duk duniya an shaida cewa aiki ba abin da yake yi ba su ba. Ya yi ba mu ruwa rana. Waɗannan sun kuma ka je kace ba a so ka ɗauka su. Idan muka yi ɗaukar darussa, babu shakka za mu sha wahala. Kuma can ma babu da waɗannan darussan ana so ne a ɗauka a yi su a aikace, kamar yadda muka yi sahu a masallacin haka ake so da farko cikin sahu a gobe. Aikin haji cikin darussansa baya hana imanin da duniya. Kai ka ce kawai malam ne ba ka yi aiki sai uku. Yawan musamu ne ba ka yi aiki, dole ka yi sana'a. Ibada ba ta hana sana'a. Wanda ba ya sana'a to ɗan kowa nai.
Kuma sai ya shiga. Isa annabawa suka yi kaza. Ai alaƙa ne da Allah ba kai annabawa ba. Duk suna yi. Kisa Allah ya karanta a aikin haji. Shi ya karanta a yau yake ce kace rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Ai da sai a ce mai aikin haji ba gaba ɗaya mutane da duniya. Ba zai yi ba. Shi yasa Allah ta'ala ce babu laifi da alaikum junahu an tabtagu fadlan min rabbikum. Malamai duk ma tafsiri suka ce kasuwanci. Duk da aikin haji ba ana kai kan kasuwanci. Ba dole ne ba, amma da ke karantarwa yana nuna ibada baya hana neman duniya. Allah muke roƙa sanya hajji ma'aikata hajji su da yadda ya su lafiya ya su lafiya a gobe su da ƴaƴansu. Akwai sanarwa kuma masu muhimmanci a hukumar yaƙi da ƙwayoyi tana nan tana cikin shi zuwa tashin kwanan nan da kuma irin nasarori da samu. Na mu dage mu taimaka matsayin na iyaye da ya yi da ya kasa da musulmai a yaƙi wannan mugun lamari na wato ainihin wuce iyaka wajen ƙwayoyi da ƙwayoyi. An kuma kuke mu'amala da ƙwayoyi ta ba samarin da suna yi za su mutu. Ba aiki ne kawai na hukuma, aiki ne kowa uba gidansa ya tsare kula in ɗan ke zama ɗan ƙwaya kan shi ba. Allah ya tsare. Ko kun sani yawanci ɗan ƙwayoyin ake turowa saboda an san muna da adadi, ana koyon adadin. Da sai ka ji ana cewa ai ba mu da yawa, to gashi an ce za a yi mutum ana cewa ya za a yi. Ai ba waye ne? Ashe muna da yawa, ashe ana tsoron yawan. Ba ma yawa ya zo yan ƙwaya na jahilai ya kuma yau banza ba zai kuma mutane yau wato yawa da albarka da amfani wanda gobe kiyama Annabi Muhammad zai amfani da yawa. A yi rijista. Duk ɗan Najeriya ya rijista. Domin shi ne makami mafi girma a wannan zamani da za ka yaƙi mummunan shugaba da zai ba ka. Kai sai ke nan, kun ka ce a'a, ai duka ɗaya ne, ai kaza a'a, kai ka ba da gudunmawa wannan ba sa. Duk wanda ba ya da rijista ya je ya zama wajibi wanda ya kace kada ka yi nemo yawan mai amfani. Don ba masu girma wannan lamari na nesa dole a tuna wa juna, ka tambayi abokinka, ka tambayi wanda ka kwamfuci ya yi ko bai ba, ya je nesa. A tsaro wanda kuke gani ya shiga wani yanayi. Duk da haka, mu dinga addu'a da fatan alkhairi ga jami'an tsaro. Kar mu dinga tsine musu, domin tsinuwar da musu, sai masu ƙoƙarin su ma sai mu rasa su. Ba ka dinga musu addu'a wa'anda Allah ya jarraba a sannan a yau da riƙe tsaro da ɓangaren yan koye da masu saka rigar sarki a bayyane da kowane ɓangare nasu. Ya su da addu'a saboda mutum rashin tsaro ta kai. Allah ya tsare mu. A cikin tsaron gaba.